أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 27 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan masallaci kamar yadda muka saba na Ummina Aisha domin ci gaba da karatu a cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wanda ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi a cikin unguwar Dosa da ke cikin garin Kaduna, a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Wannan kuma shine darasinmu na 134. Za mu tashi a farkon babi da malai mastake da as-sidiqu min ahammi tariqi allati tusalu ila jannatir Rahman. As-sidiq, gaskiya da mutum musulmi zai yi. Wannan gaskiyan ta shafi na furuci a cikin magana, ta shafi gaskiya a cikin ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Ahzab yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, kuma idan kun tashi magana ku faɗi magana madaidaiciya. Bi ma'ana ku faɗi tauhidi, kar ku faɗi shirka. Ku yayata sunna, kar ku yayata bid'a. Sannan kada ƙiyayyanku da wani mutum ya sa ku kasa faɗin gaskiya game da al'amarinsa, kuma kar ku yi ƙarya domin ku gyatta wani abin da yake ɓarna ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawari ga duk wanda ya zamto mai gaskiya a maganganun shi, to Allah zai gyara mai rayuwarsa ta duniya, ba zai rayu cikin matsala ba. Dan ya ce yuslih lakum a'malakum, in kun zama masu gaskiya to ayyukanku za su yi kyau, Allah zai gyatta ayyukanku. Sannan a ranar alkiyama, ranar haɗuwa da shi, ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta muku asalin wato zunubanku. Wannan shine abin da ya shafi gaskiya ta fuskan magana. Sannan gaskiya ta fuskan aiki, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku kasance tare da masu gaskiya wurin tsayar da tauhidi da rusa shirka. Ku kasance tare da masu gaskiya wurin yi ma Allah da'a ba tare da saɓon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan tarayyan ita ce tarayya ta gaskiya a cikin imani da kuma ayyuka baki ɗaya. To shine malam ya ce ya buɗe mana babin da cewa duk wanda ya zama mai gaskiya, wannan gaskiyan tana daga cikin mafiya muhimmancin hanyoyi wanda suke isar da mutum zuwa ga aljannan Allah mai rahama. Sai ya buɗe da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, aya ta 119 cikin suratul Ma'ida, yake cewa qala Allahu, Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce, hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau ranar alkiyama ita ce ranar da gaskiya za ta amfani masu gaskiya. Me zai faru? Lahum jannatun, suna da wasu lambu na ni'ima. Aljanna shine wurin da yake akwai shukoki masu kore, green, sannan akwai inuwa a wurin, akwai marmaro na ruwa, wanda dai wuri ne kawai da kaji shi kasan wuri ne na jin daɗi. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gangarawa, suna gudana, suna tafiya a ƙarƙashinsu. Allah ya ce al'anhar, ya nuna ƙoramun suna da yawa. A wace suran sai ya bayanin ƙoramun, ya ce matsalul jannati lati wa'ida almuttaqun. Kuma da ya tashi bayanin ƙoramun sai ya kawo suran farin jakada sallallahu alaihi wasallam, ya yi bayaninsu a cikin suratu Muhammad, don a nuna maka duk mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma biyayya ta gaskiya, to zai samu wannan ƙoramas. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun ko?
Kwatankwacin aljanna ce wanda Allah ya alkawari zai ba masu jin tsoronsa. Allah ka sa mu a cikinsu. Fiha anharun min ma'in. Allah ya ce a cikinsa akwai ƙoramu. Menene sunan ƙorama da turanci? Stream ne? Shine ƙorama? Na'am? Bond. Ok, pond. To Allah ya saka da alkhairi. Akwai su wanda suke gudana na me? Na ruwa. Ko min ma'in ghairi wa anharun min laban, akwai na nono. Allah ya ce akwai na wanda ke asalin musaffa, tatacciyar mene? Asalin zuma. Allah subhanahu ta'ala ya dinga jero su, ya dinga jero waɗannan. To a nan ma sai ya ce duk wanda ya zama mai gaskiya yana da aljannan da zai samu irin wannan. Sannan abin da ke da daɗi bugu da ƙari, Allah ya ce khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin aljannan babu fita. Kaji abu mai daɗi a rai. Radiyallahu anhum. To ga kuma abin da ya fi dawwama aljannan daɗi shine Allah ya yarda da su. Waradu anhu, su ma sun yarda da Allah. Allah ta'ala ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma ƙwarai da gaske. Lalle wannan rabo ya girmama. Wannan aya da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ta ne yana mai amsa addu'an da Annabi Isa ɗan Maryam ya yi zuwa gare shi. Ya kai masa kuka dangane da abin da nasara kiristoci suke yi na mai da shi Allah, su ce shi Allah ne, su ce Trinity, ɗa, uba da ruhi ko? Annabi Isa ya kai wannan koke, ya ce ni Allah ban ce musu haka ba, ma abin da ma na faɗa musu ya Allah ya kafi ni sanin abin da ka aike ni da abin da na faɗa. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, in kai musu azaba Allah bayinka ne kuma sun cancanta tunda sun jingina maka ɗa sun maka shirka. In kuma kai musu gafara to ba wanda ya sai sambayi dalilin da ya sa ka gafarta musu. Duk da Annabi Isa ya gama wannan, irin wannan barrantan da Annabi Isa alaihi salam ya yi da kiristoci, irin ta ne Sayyidina Aliyu zai da 'yan Shi'a a ranar alkiyama. Eh, ƙwarai da gaske. Yanda Annabi Isa ya ce ma Allah ban ce su bauta mun ba, ko menene ma farkon ayan ne? Kawo mana aran ma Suratul Ma'ida shafin ƙarshe. Wa idh qala Allah ne ya Isa a anta qulta lin nasi ittakhiduni ko wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanak, ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ban yi haka ba. Yace ba abin da na gaya musu sai abin da ka umurce ni, shine su bauta maka kai kaɗai, ka sada ka da kowa. To su ma 'yan Shi'a ai kaga suna da maganganu irin na Kiristoci, saboda abin da suke cewa shine an aiko mala'ika Jibrilu ne ya zo ya isar da manzanci zuwa ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wai ka ji ƙarya, sai ya kuskure sai ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzanci. Suna da wannan tuhumar, kuma suna da tuhumar cewa duk annabin da Sayyidina Abubakar ne khalifansa, su wannan annabin ba annabinsu ba ne, khalifan ma ba khalifansu ba ne. Kun fahimci waɗannan ko? To duk waɗannan abubuwan da suke ga har a kiran sallan sun kaje irin su Iraki da irin su Iran, idan ka zo inda ake cewa ashhadu anna Muhammadan Rasulallah, haka za cewa ashhadu anna Aliyan waliyallah. Kaga su suna da nasu na daban, ba wanda Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar ba. Asalin kiran sallah, wani daga cikin sahabbai yi mafarkin cewa ga abin da mala'ika zo ce mishi da za a amfani da su wurin kalmomi a kira sallah. Ya zo ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi ga abin da ne mafarki. Ya ce wannan mafarkin gaskiya ne, amma ka je ka koya ma Bilal bin Rabah shi ya rinka kiran sallah. Kaga sahabbai ba su hasada. Ya je koya ma Bilal ya rinka kira, kuma annabi sallallahu alaihi ya tabbatar. Su kuma yanzu sai bayan shekara 1000 da ɗoriya suka ƙaryata annabin kuma suka ƙara nasu. Duk wanda zai zo da bid'a yana cin diddigen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai ajiye, ba wanda zai zo da wani kirkira a cikin addinin nan sai ya kashe sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba komai ka gani, in ka san wata bid'a guda ɗaya wadda ake yin ta, to in kai karatu zaka gane sai da aka kashe sunna sannan bid'a ta tsaya. Da an raya sunnan ba za a ji ɗuriyan bid'an ba, duka zaka gani. To saboda haka wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Allah subhanahu ta'ala ya ce a hadha yawm yanfa'u sadiqina sidquhum, ai wannan rana ita ce ranar da yadda gaskiya ta amfani as-sadiqina, masu gaskiya a duniya, sidquhum, haka nan gaskiyarsa a ranar alkiyama za ta yi amfani.
Saboda ko a duniya ne, ba wanda zai taɓa rayuwa akan gaskiya kaga ya walakanta. Ba za ka samu wannan mutumin ba. In dai gaskiya yake bi, duk inda za a buga a raya, duk wahalan da zai sha, a ƙarshen rayuwar shi sai kaga yayi albarka. Duk sai ya tsallake ya bar waɗancan kwashe-kwashen. Duk wanda zai maka wani kwane-kwane, a murɗa kaza, a mai da kaza, a yi kaza, a shigo da kaza don kar a samu matsalar duniya ta wuri kaza, wallahi wanda ya tsaya ya bi Allah da gaske, ya tsaya ma halal da haram, ya yi gaskiya wurin bin Allah, duk sai sun gama kewaye-kewayen kagansa ɗaya bayan ɗaya suna walakanta, shi kuma Allah yana ɗaukaka al'amarinsa. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara rayuwarsa, kuma Allah ba zai taɓa canza yanayinsa saboda wani ɗan adam ba. To wannan shine. Sannan faɗin Allah da Allah ce lahum jannatun tajri, ai yana nufin waɗannan za su zauna ne a ciki ba tare da an musanya musu wani abu na ni'ima ba, kuma ba tare da ya gushe ba. Sannan sai Allah ce ya yarda da su, kuma wannan rabo ne mai girma. Allah ka sa muna daga cikinsu. Malai ce rawal Imam Ahmad, Imam Ahmad Allah ya masa rahama ya ruwaito hadithi, wa hassanahu al-Albani, Malam Nasiruddin Albani ya hassana hadisin, an Ubadata bin Samit, daga Ubadata dan Samit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idmanuli sittan min anfusikum, ku tsare min wasu abubuwa guda shida daga cikin ɗabi'unku. Ku tsare min wasu abubuwa guda shida, ku tsaya ku kiyaye su, ni kuma na yi muku alkawari, admanu lakumul janna, zan zama muku garanto na ranar da za ku shiga aljanna. In dai kun tsara wannan a duniya, to a wurin Allah ni zan tsaya in shaide ku, in yabe ku, in kwarzanta ku, in tabbatar Allah ya kai ku aljanna tunda ya bani wannan damar. A wannan hadisin da za a rubuta shi da ruwan zinariya ba a yi asara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo abu na farko, ya ce usduqu idza haddathtum, in kun tashi magana ku faɗi gaskiya. Me yasa? Sau da duk mutumin da ya buɗe ma kansa ƙofar ƙarya, to ya gama lalata rayuwarsa gaba ɗaya. Duk mutumin da ya yi ƙarya ya zama maƙaryaci, to wallahi rayuwarsa sai ta lalace. Ko kaga yana ɗagawa, ka bashi lokaci, timing bomb yake kai, za ta ɗaga da shi. Ba mutumin da ya taɓa yin ƙarya kuma ya mutunci. Shi yasa duk kusan uzurin da masu mutunci suke ma mutane, ƙarya ba ta ciki, ƙarya ba ta ciki. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun sha karanta a nan hadithin Imamu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kishingide haka, ya jingina da gefensa na dama. Aka ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yiwu a samu mutum musulmi amma matsoraci? Manzo Allah sallallahu alaihi shiru yana jinjina abin, sai ce eh, zai yiwu ga mutum musulmi amma matsoraci ne. Aka ce to rowa fa, zai yiwu mutum musulmi ne a gan shi marowaci? Ya ce eh, zai yiwu a samu mutum musulmi marowaci. Sai aka ce to zai yiwu a samu mutum musulmi yana ƙarya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tashi ya gyara zama, ya ce ina rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba shi yiwuwa a samu mutum mai cikakken imani sannan ka gan shi maƙaryaci. Wannan baya nuna cewa mai ƙarya kafiri ne, amma yana nuna yayi nesa da rahaman Allah, yayi nesa da annabin Allah, yayi nesa da tausayin da Allah zai iya yi masa. Shi yasa duk mutumin da yake ya kaga yana ƙarya, to la kakka haɗa sabga da shi, wallahi tallahi kakka haɗa sabga da shi, saboda zai kunyata ka duniya da lahira. Mutumin da yake maƙaryaci ba in dai kai mutumin kirki ne, ba abokin zaman ka ba ne shi. Kuma duk yanda za a buga a raya, duk bala'in wahala, kakka yadda a ce maka maƙaryaci, karka yadda, karka yadda. Ba wanda suka fahimci wannan karatun cikakken fahimta kamar sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na Fatima radiyallahu anha, lokacin da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, sun fita cikin dare bayan fitansu da Sayyidina Abubakar. Sa Abu Jahal sun zo sun buga ƙofar gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, dan sun fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai garin Makka, sun san kuma duk inda za a buga a raya Sayyidina Abubakar yana tare da shi. Suka zo, na Fatima ta buɗe, suka ce ina mahaifinki? Ta ce baya nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidan nan? Ta ce baya nan. Shine Abu Jahal Sai ya sa gefen hannunsa sai bigi fuskarta, sai da jini ya zubo mata a gefen bakinta. Bata ce komai ba. Sai ya ce, "Maƙaryaciya." Kaga wannan kalmar da ya faɗa, sai na Fatima ta fashe da kuka, ta ce, "Ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, ni na fi ƙarfin ina mumina in yi ƙarya a rayuwa na. Wuce nan wallahi, wuce nan." Abu biyu siffan mumini ne, kuma duk wanda ya rasa suka kai hulɗa da shi: amana da gaskiya. Duk wanda kai shakkan bai da amana, zai iya kashe ka wallahi. Na rantse da Allah, duk mutumin da ka gwada amana ya ci amana, zai iya kashe ka. Sannan makaryaci, duk mutumin da ka ga yana ƙarya, to bai san girman Allah ba, bai san girman Allah ba. Khubayb bin Adi radiyallahu an, Khubayb dan Adi sahaba nan sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike su su tafi garin Makka su binciko masa wani abu. A lokacin da akwai yarjejeniya ta cewa mutanen Makka sun ce duk wanda ya zo daga Makka ya zo Madina, Annabi sallallahu alaihi ya mai da shi, ya ce ya yadda. Sannan duk wanda daga Madina ya tafi Makka nasu ba zai dawo ba, Annabi sallallahu alaihi ya ce ya yadda. Ba dai iyakar ta kenan ba, ai suna da damar su iya shiga tunda dawowa ne aka hana. Annabi sallallahu alaihi ya aike su kusan su 13 ko su 16. Khubayb bin Adi shine shugaban saƙon da Annabi sallallahu alaihi ya bayar. Suna tafiya a cikin daji, sun yi nisa, kafiran Makka sun zo wucewa, sai suka ga kashin dokinsu da shaidan kofatar dokinsu. Ka ji mayu, suka sunsuna kashin dokin, suka ce wannan ciyawan Madina dokin nan ya ci, ba ciyawan Maka ba ne. Kai yanzu wace shinkafa kake iya bambancewa? Ko in kai ba zazzage ne, wace doya kake gane? Gurasan ma yanzu ba lallai ba Kano iya fahimtar nashi ba. Suka ce wannan akwai rajulun Muhammadi, akwai wani mutum kawai daga wurin Annabi sallallahu alaihi ya taho, da aka tsuguna bata kare ba, abu sawun dawakansu. Suka yi tabin alaman dawakan sai da suka cimma su Khubayb bin Adi. Mu taƙaice duk maganar tana da tsayi. A ƙarshe sun kama Khubayb bin Adi, suka ce masa, "Me za ka yi? Maganan gaskiya muke yi. Ina za ka yi?" Ce Makka. Me za ka yi? Ce Annabi sallallahu alaihi ya aike ni. Ya aike ka me? Yace nan faɗa. A gaban shi duka sauran sai da aka kashe su, dukkansu sai da aka kashe su, shi kadai ya rage. Suka ce da shi, "Wallahi idan har za ka gaya mana mene Annabi sallallahu alaihi ake ka, za mu sake ka ka tsira." Abu Sufyan ya ce, "Ba ku san mutanen nan bane, ba ku san da suka yadda da shi bane." Ya ce, "Wallahi shirman banza kuke yi, duk abin da za ku yi ba zai ba ku amsan da kuke so ba." Kuma gashi dama Khubayb sadauki ne, ya kashe kafirai da yawa a jihadi. Yanzu banu wane na neman shi, banu wane, sai yana raye ake cinikin suwa za su siye shi kuɗi kaza a ba su shi su yi mai kisan walakanci. Yana kallon su, saboda shi ya zubar da kafiri ne, mushriki ne, duk shi ya sheka shi zuwa lahira, saboda ya kare darajar Annabi da addinin Allah. Ko kula su bai yi ba. Suna cikin haka, suna mitin na tattaunawa, akwai yaro ƙarami daga cikin matansu wadda take raino. Yaron da wuka a hannunsa ya lallabo ya shigo inda Khubayb bin Adi yake zaune, ga kuma wukan a hannunsa kuma ya shigo. Khubayb bin Adi ya ɗauke shi ya ɗaura shi a cinyansa yana wasa da shi, ga kuma wuka a hannun shi. Matan na fitowa ta kwantsama ihu, ta san a tunaninta ɗanta ya tafi lahira. Sai ya ce, "Kina tsammanin in kashe shi ne?" Ya ce, "Laifin me yayi mun? Su wanda kuke cewa na kashe sun Allah suka zaga, don me za a bar su a doron ƙasa?" Ta ya ce musu annabi suka nemi su kashe, da haka ba zai mu bar su su kashe annabi ba mu muna raye. Ya ce, "In dai ɗa ne, ga ɗanki." Ya sauke ɗan ya jefa mata wuka. Kuma shi ana mitin ɗin kashe shi ne ba, wanda da zai riƙe ɗaya ce za a yi mutuwan kasko, ƙarshe sai an san yadda za a yi. To amma a ƙarshe Khubayb bin Adi radiyallahu an da suka fito suka buga suka raya, sai Abu Sufyan lokacin bai musulunta bai ce, "Kai, ku gwada mutumin nan ku ji, bari ku ga yadda imani sai yake, gara ma ku ƙyale shi." Sai ce da shi, "Khubayb." Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Zaka," yana ɗaure a wulakance a wurinsu, ya ce, "Zaka so a ce annabin Allah ne a yanayin da kake ciki?" Sai ga Khubayb ya girgiza, fuskarsa ta canza, hankalinsa ya tashi. Ya ce, "Ina rantsuwa da Allah, da a kawo min labarin ga Annabi sallallahu alaihi a Madina ya taka kaya, wallahi gara ku yanka ni a wurin nan." Kajin da ake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce da a fashi labarin wai Annabi sallallahu alaihi ya taka kaya a Madina, ya ce wallahi gara a yanka shi ya mutu. Sai ya ce to kun yarda? Suka ce sun yarda. To ya za a yi? Aka ce a yi mitin kawai. Aka ce a ƙarshe a mai musla, a rinka yanke gaban shi ɗaya bayan ɗaya. In aka yanke yatsan shi, bayan minti 10 a yanke gundulmin har sai ya mutu. Sannan kuma a soke shi ne a itace, kuma a kai shi bayan gari, yadda an soke shi kar a bizne shi. Ƙarshen walakanci a lokacin jahiliya, kuma har yanzu haka abin yake, shine aka kashe mutum ka a suturta shi. Suka ce a bar shi ya riɓe, angulu su ci namansa, haka suka faɗi. Suka je bayan gari suka taru, aka yi bikin soke Mus'ab bin Umair. Da suka zo ya ta Khubayb bin Adi, da suka zo suka gama yanke duk abin da za su yanke, sai ya ce yana roƙon alfarma guda ɗaya. Suka ce menene ita? Ya ce yana so zai ma Allah sallama da raka'o'i guda biyu, ya san yana zuwa, a ba shi dama ya yi raka'a biyu kafin su kashe shi. Shi ya fara sunnanta wannan nafilar ta shahada. Khubayb bin Adi ya ce wallahi baicin kakku ɗauka ni matsoraci ne, da na tsawaita saboda daɗin ganawa na da Allah a cikin sallah. Ka san mumini bai gajiya da sallah. In ka ji mutum na ihu yana zagin limami mai tsawaita sallah a unguwarsu, to dama bai yadda da sallan tana mai tasiri ba ne. Wannan ma sai ka cire shi. So daga ciki wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Khubayb ya zo aka fara ji sun fara yankan gaban shi, jini na zuba, shine sai yi addu'a ya ce ya Allah, kana sane da cewa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya aike mu, mu kuma ga abin da ya faru da mu. Ya ce ya Ubangiji, idan zunubi muka yi maka ya sa wannan abin ya faru, ya Allah ka sa azaban nan ta zamto kankaran zunubanmu. Idan kuma jarabawa ce daga gare ka, Allah muna roƙon alfarma ɗaya a wurinka. Annabinka ya aike ni, ina jin kunyar ran alkiyama ban bashi amsan saƙon shi ba. Ka sanar da shi ta hanyar da ka saba sanar da shi cewa an kashe mu, ya aiko na aje ai ma musulunci aiki. Kaji mutanen da ko lahira suke, musulunci ne number one ajandan su, ba wani duniya ko ta shirman banza ba. Addu'an da yake nan. Sannan da ya ji jini na zuba jikinsa, sai wasu baitittuka wanda suke faranta ma Allah, suke bakanta ma munafiki da kafiri. Ya ce lastu ubali hina uqtal musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali salwin mumazza'i. Yace lastu ubali, ba matsala ta bace ko ta sai sun kwabo, hina uqtal musliman, matukan kashe ni in dai da musulunci a nan, a tafi duk inda za a. In dai mutuwa ta zo da imani, ya ce ba problem, bai ban da matsala ni, shirman banza kuke yi. Ala ayi jambin, ko ta ina kuka ga dama ku jefar da gawata, kana lillahi masra'i, mafaɗana wurin Allah ne, shi zai amshe ni. Tarban Allah ko ta fita sarki da gwamnan garin ku. Yace wa zalika, kuma wannan abin da kuke min, fi zatil ilahi, ganin daman Allah ne. Dan wallahi da dama Allah ya ba mu ku, in na hau kanku da kan sakali, kun san ba namiji cikin ku, ba namiji kanku. Kuma haka mumini yake. Duk wani abin da wani zai tsina nama a duniya, na rantse da Allah jarabawa ne Allah ya bashi dama. Baicin haka dan mace ne fa, nawa yake, waye shi? Ba wani wanda ya isa in dai ana magana addini, ba shi. Ka tafi akan wannan, in za su kashe ka su kashe ka, ka ci riba. Kuma duk ran da ka samu dama, billahi lazi sai sun san dan namiji ne a kansu. Shine sunna malam, ita ce sunna. Haka ake da ilimi, haka ake da dukiya, haka ake da ƙarfi, haka ake da dukkan dama. Yanda ɗan duniya zai zage ya kafa duniya, malam ka zage ka kafa addinin Allah, ka yi alfahari da wannan, ka koma ka kwanta zuwa ga Allah. Ran da ka kwanta ran alkiyama za su san kai wane ne. Shi mumini bai neman tsaukaka a duniya. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Amma in addini ne, shiga ayi da kai, kakkai da ai sakan guda kana wajen addini, wallahi kar kai asara ce. To shine Mus'ab bin Umair yake faɗan wannan, yace idan Allah ya ga dama da ba za ku iya mun abin da kuka yi ban ba, ganin daman Allah ce. To a ƙarshe sahabbai suna garin Madina, wallahi sai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kashe Mus'ab bin Umair, Khubayb bin Adi, ku yi haƙuri, Mus'ab din ne duk kusan tafiyan iri ɗaya, ƴan uwan juna ne. Ya ce an kashe Khubayb bin Adi, ya ce ina Usama? Usama ya ce gani. Ya ce zaburi dokinka. Kaji ana so ustaz ya iya doki.
Eh, zaburi dokinka. Akwai inda ai mota ba ta shiga ne, inda sojoji su ba ku labari, ba wai ado ba ne. In tarin caɓe akwai wurin sulalewa ne. Za ka hau doki kai kwana 5 bai ci ba, kuma zai ɗauke kai ka inda za ka. To da haka in baka sani ba, ka je ka karanta. Shi ne ya ce hau dokinka ka je ka ɗauko min gawan Khubayb bin Adi, yana wuri kaza. Wallahi Usama ya ce ina zuwa na gan shi a inda Annabi sallallahu alaihi ya kwatanta, gashi nan a sama a tsire, hankali na ya tashi. Ya ce na ɗaura doki na, na hau sama, na fara kwance Khubayb bin Adi, sai na ji ƙara a bayana. Ya ce da na juya sai ban ga komai ba. Ina dawo da kaida, ya ce sai na nemi gawan Khubayb bin Adi ko sama ko ƙasa na rasa ta. Ya ce to a nan ne na shiga tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi ya ce yana wuri kaza, kuma ya ce in zo da shi, kuma gashi na gan shi, yanzu me zan gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kar ku manta maganan gaskiya muke, sahabi kuma ba zai karya ba. Haka ya juya ya koma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa a tashe cikin damuwa. Yana shigowa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masallaci tare da sahabbai. Tun kan yi magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka gan shi a sama, ka ɗaura dokinka, ka hau za ka kwance shi, ka juyo baka gan shi ba, mala'iku ne suka ɗauke shi. Na kuma tura ka ne don ka dawo ka gaya ma wanda suke raye tare da kai alkawarin Allah gaskiya ne. Ya ce wallahi na gan shi, an nuna min shi a gidan aljanna, hannuwansa biyu da aka yanke yana tashi da su da fuka-fukai ya sauka inda ya ga dama a gidan aljanna. Da aka je aljanna ka ji shu kamar roket ta wuce ta sama aljannan ka, ka ce radiyallahu anka ya Khubayb. Manya ne suka wuce, Khubayb ne bi da Adi, dan shi ya samu wannan matsayin. To jama'a, wannan ita ce gaskiya. Kuma wallahi wannan duk abin da kake ji gaske ne. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu ya tabbatar kuma ya inganta, shikenan magana ta ƙare. Ƙaryatawa mai ƙaryatawa ba zai cutar da gaskiya da komai ba. Yardan mai yarda shine za ta amfane shi. Allah ya taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce usdaqu idza haddathtum, in kun tashi magana ku faɗi gaskiya. Kaga maganan gaskiya ke kuma ita ya kawo a na farko, saboda in ba gaskiya duk sauran ba za su zauna sauran guda biyar ɗin ba. Ya ce wa aufu idza wa'adtum, sannan ku cika idan kun yi alkawari. Makaryaci bai cika alkawari. Za ka ji duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maci amana yana haɗa shi da ƙarya. Idza hadatha wa idza tu'mina khana. Za ka ji magana makaryaci tare da ha'inci yake tafiya. To ya ce in kun yi alkawari ku cika. Wa addu idza tu'mintum, sannan ku bayar da haƙƙi idan an aminta da ku, an ba ku haƙƙi. Kada ya zamto ya an ba ku haƙƙi na mutane sannan kuma ya zamto kun yi mene, kun yi ha'inci a ciki. Saboda mace amana ba shi daga cikin waɗanda Allah ta'ala ke yadda da su. Wahfazu furujakum, na nawa kenan? Ku yi gaskiya kun tashi magana ko? Sannan ku cika alkawari, sannan ku sauke amanan da aka ɗora muku. Na huɗu kenan wannan. Wahfazu furujakum, ku tsara farjinku, kar ku yi zina kuma kar ku rinka fitar da tsaraici. Shine ma'anan wannan. Duk inda mutum bai yi duka biyun nan ba, bai cika wannan ayan ba. Fadin Allah ta'ala da ke cewa wallazina hum li furujihim hafizun, masu tsara farjojinsu. Ba a ce mutum ya tsara farji a shari'ar musulunci sai yayi abu biyu. Na farko, bai bayyana tsaraicinsa a fili. Na biyu, baya yin alfasha da farjinsa. Duk inda mutum bai cika biyun nan ba, to bai yi abin da Allah ya ce a yi ba, ko da ɗaya daga ciki yayi. Wannan kuma mata suna da ƙalubale mai yawa a kansa. Wa guddu absarakum, sannan ku kama gannanku, kar ku rinka kallon abin da Allah bai da ku gani ba. Wa kuffu aydiyakum, sannan ku kama hannuwanku daga zalunci, ma'ana ku hana kanku zalunci. Wa kuffu aydiyakum, ku kama hannuwanku, ai da ma'ana kada ku yi zalunci, bi ma'ana kar ku yi zalunci, ku hana kanku yin zalunci. Malamai suka ce wannan ayoyi ko aya da hadisai da muka karanta, na farko suna koyar da mu cewa gaskiya yana amfanan mai shi a duniya da lahira. Don Allah ta'ala ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Mun fassara cewa gaskiyansu as-sadiqin, masu gaskiya a duniya, za su amfana da sidquhum, gaskiyarsu da suka yi a lahira. Kaga ya nuna duniya da lahira mai gaskiya yana tsira. Sannan kuma a ciki ayoyin mun fahimci cewa Allah yana yarda. Akwai daga cikin siffofin Allah akwai siffan yarda, dan ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi.
Sannan mun fahimci cewa cika alkawari yana sa mutum ya shiga aljanna. Hadisai yanzu da muka karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku cika alkawura idan kun yi. Kuma a farkon hadisi ya ce idan kun tsara waɗannan abubuwa, ni kuma zan zama muku garanto na shigan ku aljanna. Daga ciki ya nuna mana cewa kame cutar da mutane, mutum ya zamto bai cutar da mutane, yana sa Allah ya so shi. Da ya ce kufu aidiyakum, ku kama hannuwanku, ai ba ana bi ma'ana ku hana kawunan ku yin zalunci. Allah ka tsare mu da zalunci duniya da lahira. Mala ce babu fallu hamlil adha min tariqil muslimin, babin da zai magana akan falala daga cikin hanyoyin nagartattun bayi na gari akwai ɗauke cutarwa ta hanyar musulmai. Ma'ana mutum ya zamto mai haƙuri da irin cutar wanda al'umma musulmi suke yi masa. Wannan ya nuna cewa babu wanda zai rayu da mutane face sai an cutar da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Nana Khadija ta kai shi wurin wa Warqa bin Naufal cewa gashi gashi abin da ta gani, sai ya ce ina ma da ina raye za a fitar da kai da garin Makka ko? Sai ce aw mukhrijiyahum, yanzu su za su fitar da ni da garin Makka, duk yanda suke amfana da ni, suke ce min amintacce, suke kaza. Ya ce ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an cutar da shi ko sai an fitar da shi. To saboda haka kai ma ustazu sai kai haƙuri, dan za ka cimma karo da irin waɗannan da baka isa ba da ba a yi maka ba. Na farko mala ce imaqatul adha anil muslimina tazahzahuka anin nari. Kawar da al'adha shine duk wani abin da zai cutar da mutum, amma an fi amfani da shi a wurin ƙaya ko najasa ko kwalba ko dutse ko wata bishiya da take cutar da mutane ake kwaruwa da ita. Ka ɗauke ta daga barin hanyar da musulmai suke wucewa, wannan yana nisanta mutum daga wuta. Allah ka nisanta mu da wuta. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Aisha ta daga Nana Aisha radiyallahu anha qalat, Nana Aisha ta ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce innahu khuliqa kullu insani min bani adama ala 60 wa 300 mafsil. Lallai yanda gaskiyan al'amari yake shine an halicci duk wani mutum daga cikin bani Adam, ma'ana daga cikin mutane, an halicce shi ne ya ginu ne ala 60 wa 300 mafsil, akan gaɓoɓi asalin wato guda 360. Ko duk wani mutum an halicce shi ne a bisa gaɓoɓi guda 360. Wannan ma likitoci sun tabbatar, dama kuma haka yake, su daga baya ne suka gano, tun daga wahayi ya tabbatar. Faman kabbara, duk wanda ya ce Allahu akbar, wa hamidallah, ya ce alhamdulillah, wa halalallah, ya ce la ilaha illallah, wa sabbahallah, ya ce subhanallah, wa astaghfarallah, ya ce astaghfirullah, duk wanda ya faɗi waɗannan, wa azala hajaran, kuma ya gusar, azala ya gusar da hajaran wani dutse, an tariƙil muslimin, gabarin asalin hanyar da musulmai ke wucewa, ko zuwa masallaci ko kasuwanni ko ofishinsu, duk aushaukatan, ko ya ɗauke wata ƙaya, shine ma'anan al'aza ɗin can da na kawo muku a sama, ko ya ɗauke wata ƙaya, au azman, ko ya ɗauke wani ƙashi da zai iya huda ƙafa ko tayan abin hawa ko dabba, an tariƙin nas, ya kawar da shi daga kan hanyar mutane, wa amara bi ma'rufin, kuma ya umarni da kyakkyawan aiki, au naha an munkar, ko ya hana mutane daga wani mummunan aiki, ya faɗa musu Allah baya so, adada tilka 60 wa 300 sulama, gwargwadon adadin waɗannan gaɓoɓi guda 360, fa innahu yamshi, mutum zai wayi gari yawma idin, a ranar da ya aikata waɗannan abubuwa da aka ambata a sama, zai rinka tafiya a duniya, wa qad zahzaha nafsahu anin nari, alhalin ya nisanta kansa daga wuta, ya yanta kansa ba shi ba shiga wuta. Me wannan yake nufi? Duk ran da mutum a rana ya ce Allahu akbar, walhamdu alhamdulillah, wala ilaha illallah, wa subhanallah, wastaghfirullah, astaghfirullah, sai kuma ka je ka ɗauki dutse sai ka kawar da shi, ko ka samu wata kwalba ka bi hanya ka tsince, ko ka ɗauke wani ƙashi, ko kuma ka je ka yi nasiha, ka umarci mutane da abu mai kyau ko ka hana su mummuna. In kai wannan to gaba ɗaya ka yi sadaka 360 da dukkan gaɓoɓin jikinka.
Dukkanin gaɓoɓin jikinka kana da ladan sadaka da su. Yanzu kuma ya rage kowa ya ƙoƙarin irin sadakan da zai rinka yi ma kansa ko? Allah ya ba mu ikon yi. Hadisin malamai suka ce a cikin mun fahimci falalan yin takbiri, faɗin Allahu Akbar da alhamdulillah da la ilaha illallah da istighfari da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Hadisin ya kwadaitar da mu wannan ƙwarai da gaske. Sannan kuma an kwadaitar da mu mime mu rinka ɗauke duk wani abu da zai cutar da musulmai daga kan hanya. Sannan kuma hadisin ya tabbatar da lallai akwai wuta, don haka mutum ya san da ita kuma ya shirin nisantanta. Sannan daga cikin hadisin ya nuna cewa akwai lallai manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, domin ya faɗi adadin mene gaɓoɓi, ƙasusuwa na jikin ɗan adam. A lokacin babu laboratory ko ɗaya a ban ƙasa. Kun fahimci magana? Ba inda za a je a gwada a ce wannan ƙashin ma ai kaza ko kaza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai gashi kuma an zo an tabbatar. Kaga ya nuna maka ashe duk sauran abin da yake faɗa kar ka bari a barka a baya baka yi aiki da su ba. Allah ya sa mu dace. Babi na biyu malam ya ce imatatul adha ani tariqi sadaqatun ala kulli muslimin yamurru min hadha tariq. Allahu akbar. Kaga fa can aka ce in ka ɗauke daga hanyar mutane, to yanzu gashi za a sake kwadaitar da kai naf'ul muta'addi, abin da za ka yi amfanin ya jema mutane ya fi girman lada. Wancan kowace hanya kai inda ana wucewa daidai ne, to amma ana so ka saba da wanda mutane suka fi yawan wucewa, don su mutanen su ne customers ɗinka na lahira. An gane? To shine ya ce babin da zai magana akan kawar da duk wani abu mai cutarwa. Al'aza mun faɗe shi a baya, an gane shi. Idan kai wannan sadaka ne ga wane? Ya ce duk musulmin da ya wuce ta wannan hanyar sai an rubuta maka. To ga wani abu da ya kamata ka sake hararowa. A musulman ma daraja daraja ne. Kila wanda zai wuce muhsini ne, kila mu'mini ne, kila zallan musulmi ne, dan duk waɗannan suna na a musulunci. Akwai wanda shi normal musulmi ne, farar hula, zai kiyaye sallah, zai azumi, zai kaza, amma kazar kazar ɗin addini ba za ka gan shi ba. Wannan musulmi ne abid, mutumin kirki, alhamdulillah, za kuma shi aljanna. Akwai wanda mumini ne, shi yana yunkuri. Akwai wanda muhsini ne, shi ya take maneji. To irin waɗannan su ƙarar Allah ce suna shi ne yana son su, wallahu yuhibbul muhsinin. Duk wanda ya taka matakin isani, hadisin malaika Jibril mun yi shi arba'una hadis, ka je ka saurara za ka ji bayani cikakke fiye da wannan. Nan ba gabansa ba ne, mun riga mun wuce shi, mun wuce hadisin ko a cikin arba'in al-arba'in an-nawawiyya. To saboda haka ashe idan yau muminan ma baka sani ba, wanda ya wuce kila guda ɗaya yadda Allah ke son shi ya cancanci kai daga ranar kai ma an so ka, saboda ka kaudawa wanda Allah ke so da cutarwa daga hanyarsa. Ai annabi sallallahu alaihi ya gaya mana Allah ta'ala ya faɗi yana son muminai, kuma duk wanda bai son sa yana faɗa da shi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Mun karanta a nan tare da ku. To malai ce fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kara yadda a gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, duk wata gaba na jikin dan adam yana da ladan yin aikin sadaka da shi, a bashi lada na wannan adadin gabbai din. Mun dai ji fassarar su a baya. Kulla yawmin tatlu'u fihi shams, duk ranar da rana ta bullo a cikinta, ya'dilu bayna ithnaini, mutum ya je yi sulhu tsakanin wasu mutane guda biyu, ya daidaita tsakaninsu, sadaqatun, wannan ya samu lada wanda ya sadaka. Wa yu'inu ar-rajulu ala dabbatihi, mutum ya zo ya taimaki wani mutum akan dabbansa, batirinsa ya tsaya a hanya, kana da batir, yana da batir, sai ka ba shi aron batir, ko taya kana da safaya, ka ce da Allah ka iso gari ka za ka ije mawa ne ka wuce, ko ba haka ba ne? Ko ka gan shi ya kasa kaya ya sauke ya kasa maida, ko yana kan abun hawan shi, dabba dai da muka sani, ka ɗauka ka sa shi, ko kuma ka ce hau ungoya kan rage maka hanya. Wannan idan mutum ya yi alaiha, ya taimake shi a kansa, shi ya ɗauke shi ko ya taimake shi akan nashi dabban, aw yarfa'u alaiha mata'ahu, ko ya ɗauki wani abin jin daɗinsa, in ya hau ba zai iya ɗaukowa ba, sai ce da Allah in na hau ka miƙa mun. Wal kalimatu tayyiba, hakanan wannan sadaqatul, mutum yana da ladan wanda ya sadaka. Wal kalimatu tayyiba, mutum ya faɗa ma ɗan uwansa musulmi magana mai daɗi, sadaqatun, wannan shi ma yana da ladan sadaka.
Wa kullu khutwatin, duk wani taku, takawa da mutum zai da kafarsa, yakhtuha ila salati, ya tafi masallaci da kafa yana takawa, sadaqatun, yana da lada wanda ya sadaka. Wa yumitul adha, haka nan mutum ya kawar da al'adha, duk wani abu mai cutarwa, ani tariq, ya bar kan hanya. Kun ga nan ma ba ce lallai sai musulmi kadai ba. Sadaqatun, kana da ladan sadaka. Ma'ana cewa ba ce musulmi kadai ba, ina nufin cewa ba ce sai hanyar da musulmi kadai suke bi ba. Wannan hadithi ba sai mun tsawaita akan shi ba, mun shuɗe shi a darasi da muka yi a baya kaɗan, ko mun daɗe muna karanta shi. Malai ce rawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito hadithi, wa hassanahu al-Albani, Malam Nasiruddin Albani ya hassana hadisin, an Abi Buraida, daga Abi Buraida ta radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa fil insani sittuna wa thalathumiyati mafsil, a jikin kowane mutum akwai gaɓoɓi guda 360. Fa alaihi, kuma an ba shi dama da iko, an ya tasaddaqa, da ya iya yin sadaka, an kulle mafsilin, daga kowace gaba Allah ya bashi wannan daman, minha, daga cikinsu in yi amfani da ita a cikin abin da za ku ji dan faɗa muku, sadaqatan, yana da lada wanda ya sadaka. Ma'ana kullum za ka yi sadaka so 360. Qalu, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce faman alladhi yutiqu dhalika ya Rasulullah, wane ne zai iya wannan sadaka 360 a lokacin da wani ma tufafinsa kwara biyu ne a gidan duniya? Kun fahimci magana? Su kila sun ɗauka ana nufin ka je ka nemo wasu abubuwa guda 360 kullum kai sadaka da su adadin gaɓoɓinka. La'alla haka sabai suka fahimta, la'alla kuma suna so su ƙara jin bayani ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam su sake gamsuwa, wanda wannan shine mafi kyautata zata abin da za a yi tsammani daga sahabi. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a annukha'atu fil masjidi, ai kaki da zaka ga mutum yayi a masallaci ya kwaba ma mutane ko a bango, tadfinuha, ka sa ƙasa ka rufe ta, a yau sai ka wanke ta kenan ko, tunda su masallacin su lokacin sahara ne, rairayi ne, yasa aka ce rufewa. To yanzu nan kaga mu carpet ne da tiles ko, yawwa. Kuma ba ana nufin ya halasta aikakin ba ne, tunda ya ce a rufe ta. To ai cewa a rufe ta yana maka yin ta kuskure ne, wanda ya kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce yin kaki mutum ya tofar a masallaci zunubi ne, kafaran wannan zunubin ko shine mutum ya rufe kakin. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaki da zaka ga wani yayi a masallaci, majina ya tofar, ka rufe ta, wannan sadaka ce. Aw shay yunahihi an tariq, ko kuma wani abu da mutum zai nisanta shi daga hanya mai cutarwa. Mutum ya ga an yi kaki a masallaci ya wanke ko ya goge. Mutum ya ga wani abu a hanya ya nisanta shi, abu mai cutarwa ya kauda shi daga kan hanya. Fa in lam taqdir, idan har ba za ka iya haka ba, in baka samu kakin da ka rufe a masallaci ba, baka samu abin da ka kawar daga kan hanya ba, fa in lam taqdir, in baka iya ko ɗaya daga cikin waɗannan ba, fa raka'atad duha, to kai sallah biyu lokacin hantsi, sallan walha, mun wuce shi a baya, sai ka a koma aji. Tujzi'u anka, wannan ya wadatar da kai a baka ladan dukkanin wancan sadakan da aka ce za a yi 360. Ma'ana sallan walha raka'a biyu sun wadatar da kai ka samu ladan sadaka 360.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Wala in mutum ya wuce amount ɗin fa, malam?
Ya wuce amount ɗin me?
Raka biyu.
Raka'a biyu? Sai a bashi amsa da hadisin Sayyidina Umar, ya ce Allah ya fika tare da abin da zai baka. Eh. Karancin biyu ne ya Sheikh. Karancin biyu ne, in sun haura biyun daraja ta karu. Eh, daraja ta karu. Eh. Allah ya sa mu dace. To wannan hadisin farko malamai suka ce za mu fahimci ma falalan sallan walhaɗin ne a cikinsa. To kuma yanzu lahi yanzu ka duba sai kai, wato Allah Hakim, yawanci wanda suka fi yin sallan walhala ga duk dattawa ne, sai ka ɗauka ma sallan ta dattawa ne. Shi kuma Allah so yake yi idan a baya sun kyautata ya ƙara musu, in a baya sun munana yana so ya haɗu da su cikin aminci ya gafarta musu, sai ya buɗe musu ƙofar. Idan kaga kana yi tun kafin tsufa ya zo maka, to kai wannan Allah ya shirya ma gada ce mai kyau da zaka hau ka huta. Da haka sai ka gaggauta, dan baka san ma ko zaka yi tsawon rai irin nasu ba. An gane? Mun yi babin walha, ba sai mun koma baya ba, a rinka muraja'a. Sannan a ciki Hadisi ya kwadaitar da mu akan tsafta, akan tsafta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kwadaitar da su game da tsafta. Yace kaki da za a yi a masallaci, kaga ya nuna musulunci ba kazamin addini ba ne. Haka ne ko? A wurin bauta ba a buƙata, a jikin mumini ma ba a buƙata. Tsafta wani abu ne da Allah yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shi, har yake cewa daga cikin abin da Allah ya sanya masa so a duniyar nan akwai mai mata da turare. Daga cikin san mata da yake shine tausaya musu da yake hukunce hukunce aka sauƙaƙa musu abubuwan da ba sauƙaƙa ma maza a ciki ba. Wannan shi ce gaskiyar soyayya shi gare su. Sannan turare kuma dama kowa yana son turare. Allah ya datar da mu. Daga ciki malamai suka ce ya dace ga duk wani mutum ya kwaɗaitu ya ga ya dage akan sallan walha ɗin nan don ya samu Allah ya ce ku rubuta shi ya shige. Eh, ka rinka sallan walha. Mun faɗi lokacin baba ka tuna ko har lissafin lokutan muka yi anan. Saboda haka in kun bi darussan baya za ku cin musu. Masu biyowa kuma sun zo nan sai su koma sake muraja. Sannan mun fahimci girman kawar da abu mai cutarwa akan hanya. Sannan kuma a ciki mun fahimci yanda daga cikin kyawun shari'ar musulunci shine ana sauƙaƙe ma musulmai hanyar zuwa aljanna. Ana sauƙaƙe ma musulmai. Kaga ashe ya nuna cewa kowa za ka iya ganin shi a aljanna idan musulmi ne. Saboda an ce sai da dukiya kaɗai, wani bai da dukiya. In an ce sai da ƙarfi, wani bai da ƙarfi. In an ce sai da ‘ya'ya, wani bai taɓa haihuwa ba, kuma ba zai haihun ba. Haka Allah ya waje alu ba ne sha'uwa qima. To amma sai Allah ya yawaita mai abin da kila a lahiran ko mai ‘ya'yan ba zai kai shi jin daɗi ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah ka amsa mana. Gaba ta uku malam ya ce babu imatatul adha ani tariqi min sha'bil iman. Babin da zai sanar da mu cewa kawar da abu mai cutarwa ga barin hanya yana daga cikin rassa na imani. Dama nan sallallahu alaihi bayani kuma za mu ji. Malai ce fi sahihaini, hadithi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kare yadda ga Abi Hurairah, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, kala ya ce al'imanu bid'un wa sab'una, imani da kuke gani bid'un wa sab'un, wato adadinsa na imani 70 ne da ɗoriya, 70 da ɗoriya. An ce bid'a shine ai al'adadu bayna ithnaini ila ashara, ila ashara, adadin kirgan da yake da tsakanin 2 zuwa 10, ba ɗaya ba banda kuma 10. To musulun imani ya kasu kashi 70 da ɗoriya, au bid'un wa sittun, mai riwaya ya shakka ya ce ko dai 70 da ɗoriya ko 60 da ɗoriya, amma dai ya faɗi wannan, ya ce shu'batan na rassa, imani yana da rassa daban-daban. Fa afdaluha, mafi falala da darajar imani, la ilaha illallah, shine mutum ya ce la ilaha illallah kuma ya kiyaye sharuɗanta guda bakwai ɗin nan, wannan ya cinye a wurin Allah. Wa adnaha, sannan kuma mafi ƙarancinsu a wurin matsayi na waɗannan, tunda dama big bigger biggest ake yi. Mafi ƙarancin matsayi imatatul adha an tariq, shine mutum ya kawar da wani abu mai cutarwa ga barin hanyar musulmi. Wal haya'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kun ga kunya kuwa shu'batun min al iman, ita ma tana daga cikin yanki na imani. Kun ga to ashe keɓe cewa wannan mai sunansa kawar da abu mai cutarwa ga barin hanya daga azaro shi daga cikin guda 70 da ɗoriyan nan ko daga cikin 60 da ɗoriya, ya nuna yana da matsayi a wurin Allah. Saboda ai da Allah ta'ala ya faɗe su duka sai keɓance guda uku ko daga cikin ukun nan ya ce akwai faɗin la ilaha illallah, ya ce akwai kawar da abu mai cutarwa akan hanya, ya ce akwai kunya, wanda asali dama suna cikin 70 ɗin da ɗoriya ko 60 ɗin da ɗoriya, amma sai aka sake fito da su saboda a nuna maka karkai wasa da su. Duk wanda ka samu ciki ka riƙe, Allah zai maka rahama sanadiyan, sai Allah kai mana rahama. To da haka nan wannan ‘yan uwa a hadisin zai nuna mana girman sha'anin faɗin la ilaha illallah. Za ku ga a musulunci an ce abin da ake so a fara koya ma yaro faɗin la ilaha illallah. Ko in aka haife shi ma aka ce a kira mai sallah a kunninsa na dama, saboda a cikin kiran sallah akwai kalmar la ilaha illallah. Ibn al-Qayyim ya ce an ce ai haka ne saboda a koya laƙana mishi kalman, kamar yadda in mutum zai mutu ana so a laƙana mishi ita, don in ya mutu da la ilaha illallah shi dan aljanna ne. Allah ka sa mu cikin wanda za su cika da wannan kalma. Sannan kuma an kwadaitar da mu game da kunya da kawar da abu mai cutarwa akan hanya. Sannan an tabbatar mana da falala da ke cikin imani, Wanda muminai suke iya samunsa. Gaba na huɗu, malai ce imatatul adha ani tariqi amalin salih fala tahrim nafsaka min. Imatatul adha, kawar da abu mai cutarwa, ani tariq, gabarin kan hanyar mutane, amalin salih, wannan aiki ne na gari wanda Allah yake so. Fala tahrim nafsaka minhu, kada ka haramta ma kanka wannan darajan, kai ƙoƙari ka shiga ciki. Wani zai ce kama na ga yana tsinci abu kan hanya, to annabin kama yayi, sai mene? In kana so ka haɗu da shi ko ai da ka bi hanyar shi. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Kun ga ana yana ƙara nuna falala da aikin da matasan unguwan nan suke yi na kawar da duk wani abu da yake da cuta ko makamantansu. Wannan hadisin ma kusa akan ku yafi kaskata fiye da kowa. Ina fata muna ganewa. Sannan kuma ice a rayuwa ka koya ma kanka tawazi'u da wadatan zuci yana da amfani, yana da amfani. Kakka yadda mutane su laƙana maka wata rayuwar wai kafi ƙarfin kaza, ƙarya ne malam, ƙarya ne. Suna nuna alaman kafi ƙarfi, nuna musu ƙarya suke. To ran da ka shiga jarrabawa ba za ka samu matsala ba, za ka ji kunci a rayuwa ba. Sannan duk ran da ka so kai rayuwarka cikin jin daɗi, dama an san haka kake, ba wata matsala a kai. Ina fata mun fahimta. Allah ka taimake mu. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi an Abi Dharr radiyallahu anhu, daga Abi Dharr, Allah ya kara yadda a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, qala, ya ce uridat alayya a'malu ummati. Allahu akbar. An bijiro mun da ayyukan al'ummata na gani ni annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasanuha wa sayyi'uha, kyawawan ayyukan da mutane al'umma na suke yi an nuna mun na gani, na ga mutanen kirkin cikinsu. Wa sayyi'uha, na ga waɗanda ni na zo na zauna na karantar har aka kashe ni, aka kashe mun masoya, aka ɓalla mun haƙora, aka kore ni daga garinmu, amma duk da haka ba su bi ni ba, sun je sun zama 'yan duniya, na gansu su ma. Shi ne abin da yake nufi. Ya ce uridat alayyal umam a wani hadithin, ya ce dukkan al'ummomin hadda na baya sai da Allah ya nuna mu. Ya ce Annabi Musa shi ya fi kamanceceniya da shi. Ya ce to ni ma ban bar duniya ba sai da Allah ya nuna mun kasan mutanen kirki a al'ummata, kuma ya nuna mun wanda suka yi mun butulci, suka saba ma Allah duk da kiran da dai, duk da Qur'anin da na zo da shi. Da hakan ka san kai mai zunubi ne malam, ka tuba, kar ka ji kunya ranar alkiyama. Annabin Allah ya gani, koma cikin mutanen kirki. Allah shiryar da mu baki ɗaya. Ya ce fawajattu fi mahasini a'maliha. Ku ji dan Allah hadisin nan, kai jama'a, wannan hadisi ya rantsu. Fawajattu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka nuna min ayyukan al'ummata sai na tara, sai na ga fi mahasini a'maliha, daga cikin mafiya kyawun ayyukan da al'ummata suka yi shine al'adha yumatu an tariq, kawar da abu mai cutarwa ga kan hanya. Wannan shine mafi kyawun abin da na ga al'umma na sun yi wanda ya burge ni ya ban sha'awa, kuma suka samu aljanna sanadiyansa. Ba wani abu ne mai yawa ba, amma sun samu aljanna. Wa wajadtu fi masawi a'maliha, kuma na tarar da daga cikin mafi masawi, mafi munin a'maliha, ayyukan da al'umma ta suka aikata, annukha'ata takunu fil masjid, ga kaki mutum ya kwaba ma mutane majina a masallaci, la tudfan, amma kuma ba a rufe ba. Ai wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kwanta kabarin ka lafiya, da kana duniya da kaga bakin ciki. Wani ma kashi yake a bayin masallaci, wani sace butan masallaci yake, ba siyowa suke su kawo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kana ta maganar masallatai, wallahi mutane yanzu galan din fetur ba su iya sa a masallacin da kai kawo musu, ba sa yi. Galan ɗaya na fetur duk kuɗin su sai su zo sai kaga an walakanta, kuma da alaka leka gidansu duk sun fi ƙarfin haka. Haka haka al'ummar ka suke a yau ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suka koma, qad baddalu wa ghayyaru. Eh, shine gaskiyar magana. Kai kayi jihadi, jininka ya zuba dan mu mu tsira, mu muna nan muna butulci, muna nan muna butulci. Sahabinka na rayuwa ya kawo ballin dabino, ya kawo rabi ya ce a ciyar. Wallahi su manzo Allah ko da canjin cefanen gidansu ba sa ba addininka. Ƙarya nake? Ba ƙarya ba ne. Ko kun ƙaryata, wallahi gaskiya ne. Haka muke, haka muke. Ka kallin, kana so ka san darajar mutane, ka kalli masallatansu da makarantunsu, kawai zai gaya masu waye su. Duk wanda ba su muhimmanta masallatai su mai hidima, ƙaryan imani suke. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Eh, to na ga yara masallaci mumini ne. To amma mu masallatan muka farayawa, mu gaya mu kanmu gaskiya.
Allah sallallahu alaihi ya ce an yi kaki a masallaci ba su rufe ba. Mafi munin aiki, mafi munin aiki. To mu yanzu takalma sacewa ake. Janareto a garin nan, akwai garin da ana sallah, unguwar da naje ina sana'an printing, ana sallah ka duhu, an ɗauka mai ne ya ƙare. Wallahi wani ya sace janareto, wani ya sace janareto ya tafi da shi, kuma ba wanda ya damu tunanin to an riga an yi rakawoyi. Kuma wallahi haka zai je lahira da janareto a hannun shi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma janareton na masallaci. Allah ya kyauta, Allah shiryar da mu. Ana hadisi yana da ban tsoro, yana da ban sha'awa, yana da ban tsoro, yana da ban sha'awa ta yadda ga aiki ƙarami jama'a, amma kuma annabi sallallahu alaihi ya ce za a je aljanna. Ga wani aikin shi ma da kuma da yawa ana yi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mummunan aiki. Zan ba ku wata shawara ɗaya, wallahi tallahi duk inda za a buga a raya ka tabbatar kana ba masallaci gudunmuwanka ko mun kankantansa. Wallahi tallahi in dai kana so ka je Allah na son ka, ba ya ce annabi sallallahu alaihi ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid ba, ba Allah ta'ala ce wa annal masajida lillahi ba? Wallahi ka ware wani aiki wa wani masallaci har ka mutu kar ka daina, har ka mutu kar ka daina. Kuma ba dole sai jama'a sun sani ba, ba dole sai sun sani ba. In ba za ka iya ba, ka samu wadda za su rinka yi, ka rinka yi. Amma duk wani abu da ya shafi masallaci, kar ka yadda a ce kai ba abin da kake iya ma masallaci, ɗakin Allah ko gidan ko danginku ka walakanta ka, ka cika walakantacce. A ce ba abin da kake iya a tsinana a danginku, to me amfanin haihuwa? To kuma a ce ba abin da kake iya masallaci, me amfanin halittanka? In bai cin ma Allah na da karamci da rahama. Yanzu wani wallahi bai taɓa taimakon masallaci ba malam, bai taɓa ba, bai taɓa ba. Ita ana yi, ita ana yi, amma ba mamaki har boka ya taɓa ba kuɗi, ya sai mai mota ya kaza. Wallahi wallahi ni na ga gidan miliyan 46 boka aka sai ma gidan, kuma aka wai aka ce ko jakan shi ba a so ya shiga gidan da ita, ko jaka. Haka aka kira furniture ya ba da kuɗinsa, aka ce kaza ma bai ba a cire mai generator ma a kawo kilobyte kaza ne kaza ne. Boka, boka wanda Allah ya tsine mar albarka, ko kana can kana bin shi. To ba abin mamaki ba ne, in Allah bai kasa da mutum ba, ba zai kwashe ba. Allah ka shiryar da mu. Gaba ta ƙarshe, lokaci ko? Gaba ta ƙarshe shine imadatul adha ani tariqi sababun min asbabil maghfira. Kawar da al'adha, mun san al'adha, gabarin hanya yana daga cikin dalilan da ke sa gafarta ma mutum. Fi sahihaini, hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, radiyallahu an Abi Huraira, daga Abi Huraira Allah ya kara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, bainama rajulun yamshi bi tariqin, wani mutum yana tsaka da tafiya, wa tariqin ko wajada gusna shaukin, sai ya ga wani reshe, wani yanki na kaya, ala tariq, akan hanya, wanda zai iya cutarwa. Fa akharahu, sai ya nisanta wannan abin gabarin hanya. Fa shakara Allahu lahu fa ghafara lahu, sai Allah ya gode mishi kuma ya gafarta masa. Ai ma'anan gafarta masa shine ya kankara zunubansa kuma ya ɓoye su. Mala ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara yadda a gare shi, qala, Abu Hurairah ya ce, qala radiyallahu an, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, marra rajulun bi gwasni shajaratin, wani mutum ya shuɗe sai ya ga wani reshe na wata itaciya, ala zahri tariq, akan tsakiyar hanya. Faƙala, sai wannan mutum ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, la'unahiyannahu, wallahi sai na nisanta haza, wannan itaciya, anil muslimin, gabarin musulmi, kar ta cutar da su, la yu'dhihim, ta yanda ba za su cutu ba sanadiyanta, ba za ta cutar da su ba. Fa udkhila aljanna, sai aka shigar da shi aljanna sanadiyan wannan abu da ya aikata. Aka sa mu dace. To wannan su ne abubuwan da muka ji a cikin hadithin. Za mu yi amfani da 'yan mintuna ɗaya ko biyu da suka rage mana. Na farko, mu yi ta'aziyya ga babban malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo na rashin da ya faru a wurinsa, amma kuma rashi ne na al'umma baki ɗaya. Shine rasa wani dattijo da muka yi mai suna Malam Muhammad Jidda.
Wanda yake mai gadi ne, mai aiki ne a markaz Imamul Bukhari da ke Rijiyar Zaki a jihar Kano. Wannan dattijan kusan duk yawancin malaman da suke arewacin Najeriya sun san shi, sun san nagartan shi, saboda karatu da ake halarta a wurin malamin mu shi Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo din. Wannan ba Allah, Allah ya masa rasuwa a jiya ne ko shekaran jiya, Mikael? Shekaran jiya an masa jana'iza jiya bayan sallar azahar a Rijiyar Zaki din. Muna mika ta'aziyyar mu ga malamin mu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, sannan ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi na Markazu Imamul Bukhari da kuma ɗaukacin dukkan malamanmu na sunna, domin kamar yadda na faɗa, gaskiya kusan kowa ya san shi, kuma mutum ne mai amana da gaskiya da dattaku da girmama mutane. Mutum ne wanda aikin gadi yake, dattijo ne, amma wallahi idan kai mu'amalance shi malam, sai ka koyi halaye a wurinsa. Ni dai wannan dattijan ina ɗaukan shi malamina ne a rayuwata. Da za ka ce nuna ma malaman da suka koyar da ni a rayuwa, wanda ba littafi suka koya mun ba, rayuwa suka koya mun, wallahi wannan dattijan yana ciki. Saboda ni dai Allah shaida ne, na shaide shi da gaskiya da amana, kuma shi ba ruwan shi da abin hannunka. Aikin da aka sa shi shi yake yi, kuma waya kifa inda amrihi, inda aka ce ya tsaya. Idan yau an ce baba e kar ai kaza, to ba wanda zai yi. In zai bari ka yi, to sai ka nemo izini daga sama. Irin ma'aikatan da yau zai wahala ka samu irinsu sai taimakon Allah. Shi zai tsaya inda aka tsaye da shi, kuma abin da ba nashi bane bai ma cikin lissafin shi. Wallahi mutum ne mai gaskiya da dattaku da riƙon amana, iya abin da muka shaide shi da shi. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya haskaka kabarin shi, ya alkinta bayansa, kuma ya gafarta masa zunubansa. Sannan muna nuna farin cikinmu da addu'a da fata alkhairi ga shi malamin namu har wa yau, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda aka tabbatar masa da kasancewansa professor a shekaran jiya. Wannan ci gaba ne da nasara a duniyar sunna gaba ɗaya, wadda muke roƙon Allah ta'ala ya sa girmansa ya fi haka wurin Allah. Allah ta'ala ya yi ma wannan matsayi albarka. Allah ta'ala ya sa an yi ma yawan rai. Allah ta'ala ya sa ya zamto zukhran lil Islami wal muslimin. Wa akhir da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.